إذا المرء لم يرضى بما ربه وهب، فلن يغنه مال وإن زاد ما كسب. فكن راضيا ترضي الإله بأمره، فدرب الرضا نور ونبت الرضا ذهب. وكن راضيا لا تسخطن لشدة، كما الشوك لا يعطي الرحيق ولا العنب.
أياما معدودات.
ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Yammacin Alhamis sha ta eh? Ok, safiyar Alhamis kenan ko? 18 ga watan Ramadan, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1445, wanda ya daidai da 28 ga watan uku shekara 2024. Wannan kuma shine kasa na 79 insha Allah ta'ala cikin jerin karatuka na tafsirin Alkur'ani mai girma da ake gabatarwa ga 'yan uwa mata a wannan cibiya tamu ta ilimi ta Darul Hadisi Salafiya, wadda ke namba 4 Madarka Cewar Gaskiya Li'ar Zaria, Kaduna State, Nigeria. Darul Hadis makanta ce da Malam Albani gina domin da awarsa, da fatan Allah ida nufi ya shige mana gaba ya samu kare lafiya. Kuma ɗan yi haƙuri jinkiri da aka samu jiya da saboda wasu uzurori ne suka taso. Ga tambayoyi dai karewa suke, ga sanan dai, amma ban barin kanta abin da ya sauƙaƙa. Wannan cewa yi ko cewa ta irabi da mai umara ko aikin hajji ke sawa ga ƙananan yara, ko ya halatta a ɗinka shi da salo kamar na buje skirt don gudun saɓulewa? Ihrami ba a ɗinka shi gaba ɗaya, laifi ne ɗinka shi. Kun gane ko? Ba za a skirt da shi ba, za a wando da shi ba, sai dai a koya wa yaran yadda ake. In aka ɗaura shi da kyau, ba da bambanci da ɗinkakken siket ko kuma ɗinkakken wando, in dai ka iya ɗaura shi ihrami ɗin. Kun fahimta? Yawwa, kun gane ihrami ai ko? In ana aikin haji ba ana cire kaya sai a sa fari ba, ka ga ana yafa da wani zani an sa shi haka ko? To wannan shine ihrami ɗin. To wata tambaya, to yara ƙanana fa za a iya sa musu a ɗinke zama skirt? A sai dai a ce dama mata su ba su da matsala, normal kayan su za su sa. Kun bai abun ko? Fuska ne su bar shi a buɗe, shi ma in sun ga an cika kallon su sai saki niƙabin nasu. Wannan su haka. Amma in maza ne su, to in dai namiji ne sai dai a sa mashi haka a ɗaura masa da kyau. Ina fata in ya saɓale sai a gyara. Wannan shine insha Allah. Zan iya saka hula a kaina bayan na yi harama ta umara saboda ina jin sanyi? A ba za ka sa ba. Mai aikin hajji in dai namiji ne ba dama rufe kanshi, idan ya rufe kanshi ya jawo kanshi rago. Kun fahimta? Ko mun sanyin da kake ji sai dai kai ta barbaru kawai. Allah kyauta. Malai, idan mutum ya rasa sallar idi ana iya rama ta? Ana iya ramawa. Ka je sallar idi baka samu ba, to in ka zo sai kai a nan masallacin idin ko a gida, sai ka yi da ake salloli din insha Allah. Wasu inda ma wasu malamai ne suka ce raka huɗu za ka yi madadin guda biyu, amma dai a tabbataccen magana za ka raka biyu ne da ake da kabarbarinta da yadda ake komai da komai. Shi malam, zan iya haɗa niyyar sallah biyu a sallah ɗaya kamar raka'atanil fajar da tahiyatul masjidi? A ba a sallah biyu da niyya guda ɗaya.
Kowace sallah ibada ce mai zaman kanta. Sai dai a irin wannan hali idan ka zo kai raka'atul fajri, to ta ɗauke maka nauyin wajabcin yin sallar tahiyatul masjidi. Kuma abin da mutum mai tambaya ke yi, ka shigo masallaci ba an ce akwai tahiyatul masjidi ba kafin mutum ya zauna? To sai kuma ka mutu ka shigo da asuba ne, to yanzu kana da ya kamata ka raka'atul fajri, sai ka raka'atul fajri ko ka fara tahiyatul masjidi sannan ka kawo wannan abun, ko kuma ka haɗe su biyu da niyya guda ɗaya. To shine aka ce a ba za ka haɗe su ba, kakka rugo. Wasu malaman da yawa sun tafi cewa ana iya haɗe su da niyya guda ɗaya, ba daidai ba ne wannan fatawar. Kun fahimta? Amma idan ka zo irin wannan halin sai kai raka a fajari, to ba ruwanka da cewa sai kuma ka tayi kai tahiyatul masjidi. Ko kuma ka zo ka samu sallar azhar, ka shigo kenan ana ta da azhar, to ba sai kai tahiyatul masjidi ba, ko la'asar ko magriba ko isha. Ina fata kun fahimci wannan abun. Abin da samu ka ce kowace niyya aiki za shi da niyyar shi ne, saboda annabi cewa innamal a'malu binniyat. Allah ya so sunan ayyuka, kowanne aiki da niyyarsa da a masa, kuma kowanne ladan shi za a samu. Abin kuma bani ba ku wani misali, idan ana binki sallar azhar sai la'asar ta zo, kaga duk irin su ɗaya ne ko? To mutum zai yaɗe su guda biyun da niyya ɗaya kenan sai magance su? Eh? To ko kuma ana binki azumin ramuwa, ga Ramadan ya zo, to sai ke ce bari in da niyyar ki kina azumi ɗaya kina da niyyar guda biyun, ai ba zai yiwu ba. Ina fata an fahimci wannan abun. Akwai asali da aka samu daga sahabi akan irin wannan fatawa insha Allah ta'ala. Shi malam zan iya haɗa niyya? To an gama da wannan. Wannan tambayar ga ta malam Allah, malam Allah ƙara lafiya da tsawon cin kwana, amin, ya ƙara rayuwa albarka da taku gaba ɗaya. Don Allah, me hukuncin wanda ya ce Allah ji kan mata a kiyama, sannan ya yi mafarkin ruwa da doki da shanu da wani babban kifi kamar shark ko marine, babban kifi duk a cikin ruwan? Malam Allah saka, Allah ya sa a sha ruwa lafiya. To wallahi ni wannan ban fahimci inda wannan tambayar ta dosa ba. Ya ce Allah ya ji kan mata, wannan addu'a ce mai kyau ko? To sai mafarkin kuma, to a lahiran ne mafarkin ya ga kifin da su shark ɗin da su marine ɗin da dokin da menene koko? Ban gane alaƙar wannan addu'a ba da kuma shi wannan mafarkin. To idan ya zama addu'a da ce, in addu'a ce ce Allah ji kan mata, wannan abu ne mai kyau ai. Yana daga cikin hanyoyin sadaka da ake samun lada mai yawa. In kika kanki addu'a, to kuma ki wa musulmin duniya da matattu da masu duka addu'a. Idan kika ce Allah ka ji kan musulmi maza da mata, to dukka kin yi sadaka ne, za a baki ladan sadaka da kika yi wa'annan musulman gaba ɗaya. Kun gane kuwa? Ka san in ya tashi addu'a kan shi kawai sani, Allah ba ni, Allah ba ni, Allah ba ni, shi kadai ya yi abin nan. To ana so ka shigar da wasu, to Allah ka bani, Allah ka bani, sai ka hada da Allah ka ji kan musulmi. Shine abin annabi ne yi, rabbi gifirli wa liwalidayya wa liman dakhala baiti mu'minan wal mu'minina wal mu'minati. Ina fatan fahimta. In kai addu'a kai yi wa sauran musulmi, to duka za a baka ladan kayan masa sadaka ne. To da haka wannan addu'a da bawan Allah ya ce wa Allah ji kan mata, na'am, Allah ji kan mata, wannan addu'a ce mai kyau. To sai zama aikinta daban. To ban san alakarta da ganin kifi da ruwa da dawaki a ciki ba a ranar ne, ko su ne sanadiyar ganin. To in wannan ne, to gaskiya ban san fassara mafarki ba, sai dai a samu wasu malamai kamar fassara mafarki ga fassara mashi kifi da doki da sauran abubuwa din. Allah samu dace. Wannan, assalamu alaikum malam, shin ko ya halatta mace musulma ta yi aikin force, ma'ana ɗammara kaki, Misali DSS, Road Safety, Police, NDLEA da dai sauransu, kamar su police kenan da sauransu ko? To wannan magana malamai sun tattauna ta gaskiya. Kusan dukkan malaman da ake kallon su manyan malaman duniya a wannan zamanin sun haɗa kan cewa irin wannan aiki ba aikin mata ba ne. Zai iya ja mace tsinuwa irin wadda aka tsine wa la'anar lahul mutarajjilati minan nisa, matan da ke kwaikwayon maza a cikin mata suna matar da ke kwaikwayon ɗabi'u da halayen maza an tsine mata. Haka namijin da ke kwaikwayon halin mata an tsine masa. Me yasa aka tsine ɗan daudu? Yana kwaikwayon halin mata, ko ba haka ba? Magana ce zai irin ta mata, tafiya Allah ya raba shi, shi ma sai irin tafiyan mata. Hakarin magana ce ya je ya tattaruwa ko koya da yawa, saboda shi ma ya bayyana a matsayin mace, an tsine masa. To haka nan mace da ke kwaikwayon ma, da haka aikin soja aikin yaƙi bugi in buga da tuntsura gudi-gudi da suwaye, to wannan ba aikin mata ba ne, kowa san aikin maza ne. Ina fata kun fahimci wannan abin. Akwai muhazuri na gaba, shine sanya kayan da ba za su kare mata tsirecinta ba. Haka ne ko ba haka ba? Kayan uniform da aka ce za a sa shi dole shi za ta sa. Abu na uku shi da tafiya ba tare da muharrami ba. Don tana aikin soja, aiki ya kama ta za tura ta Maiduguri ko za ta tura ta Boko ko Abakaliki, za ce sai ta zo da muharraminta ne? Za a cilla ta ne kawai. To kuma haramun ne haka din. Kun ji wannan? Akwai muhazuri na gaba kuma shine alkhilta, cakuɗaɗɗeniya maza da mata. Za a iya haɗa ta truf da mazaje. Ya wace da wannan lamari? Za su kwana waje ɗaya su tashi waje ɗaya. To kaga based on wannan matsalolin da wanda ma ban lissafa ba, malamai suka ce gaskiya aikin sojan mace da aikin kakin mace bai halasta ba. Kai tsaye suka ce haramun ne wannan aiki din, bai halasta a gare su ba. To inda mushkila take ba mu sani ba shine a irin wannan hali na Najeriya da muke ciki, ya gami za a bar mata su je su yi don su yi occupy ɗin space a birnin vacant namu, ko kuwa za a yi a bari a birnin do dai shi wannan aikin ana kwatali ne, duk kowane state ana ba shi nashi ne. To kaga da mace ta je ma ta riƙe wajen da namiji ya kamata. Misali munan Kaduna an ba mutum 20, mata biyar suka je suka samu, mata 15. To ai ga su ba mazan guda 20 ne su samu, da je ta anshe mana guda biyar ɗin. Aikin da duk za ta yi namiji zai iya a wajen insha Allah ta'ala, ma'ana aiki na wannan na kare mutuncin addini da menene. Ita kuma tana gida ta kula da abin da zan wajibi a kanta. Da haka gaskiya ba ma ba mata musulmi shawara wannan aiki din, ko muna kallon su. Kuma akwai wani illa ma da ke faruwa, shine idan sun shiga aikin wa'annan sai zama suna da wahala auruwa. Don Allah wa zai je auri mace soja? Idan aka yi faɗa ta cire bel ta zazzane shi, ko ba haka ba? Ita an mata allura, ko ba haka ba? Ta ji an canza jikinta ta koma wata gata nan mutum namiji mace gata nan haka nan. Ana allura shi nono? Eh, amma dai sai dai rage, amma ba zai shanyi gaba ɗaya ba. Kuma halitta ce shi nono, wani da ya ci abinci dole zai za ka akwai matsala. Shi sa ga sunan suna ta posting, wai suna wai auren soja ba matsala ba ne, suna ta talla ga sunan a Facebook, ka zo ka auri soja, ai ba a fahimce su ba ne, mata sojoji sun fi biyayya, sun kowa na tsoron ku ne wallahi, tsakani da Allah. Eh, to kun ga akwai mushkiloli kenan. Da haka shawara asali dai haramun ne, Amma a Najeriya shawara muke ba mata su nisanci wannan aiki, su je su nemi wani abu da ya dace da su a matsayinsu na mata. Mu kuma maza, to mu ƙoƙari ciyamominmu da gwamnoninmu su tabbatar da rabonmu na Najeriya ya faɗa hannunmu gaba ɗaya. Kowane lokacin gama akwai rabon da ake bashi, kowane state akwai abubuwan da ake bashi. Ya daga cikin haƙƙin ɗan majalisunmu da gwamnoni da ciyamomi su bi su ga tabbacin wannan rabon namu ya dawo hannunmu. Allah sa an fahimci wannan abun, Allah shi kiyaye. Wato wannan abun sai ka je ka same suna sharholiya, kaga ana tafa ana wani abu ga duk kawai da ai shiru kawai malam. Tambaya ta uku, ta biyu, wannan ta ce sai tambaya ta biyu, ko akwai laifi ga mace ta yi kasuwanci duk da tana da aure? Ko kaɗan. Idan har za ta bi ƙa'idojin shari'a, mace ya halarta ta kasuwanci. Ina fatan fahimta. Nana Khadija ba ta yi kasuwanci ba? Eh, Nana Zainab bintu Jahsh da bintu Khuzaima duk ba 'yan kasuwa ba ne, suna da kuɗi, matan manzon Allah? Ina fatan fahimta. Ya halatta ya kasuwanci ta fuska biyu: ko ta je ta saro da kanta, ta so wannan, ta so wannan, ko kuma a kawo mata gida ta siyar, ana zuwa tana siye tana abin nan, ko ta ba da kuɗi, wane eh, ina da naira miliyan 50, wace sana'a za a juya a samu kuɗi? Zo mu rubuta ka'ida, je ka. Ya daina kanwa da matur, ina kake? Tana buga tana bin kuɗinta. Ina fata an fahimci wannan abin. Babu laifi haka in za ta tsare. Amma idan ya zama za ta je ta yi participating, kamar yadda ake sayan shanu daga nan, daga Kancau a kai Lagos, ita ma ta sai shanu ta hau tirela a je Lagos, a wannan babu aikin ta ba ne. Ina fatan fahimta. Kai na ga wani shegantaka ma, wata mata na gani wai ita direba ce, wai kuma tana kiran mata zama direbobin babban mota. Babban mota wannan babba fa, tirela yawa. Wai na ganta malam iri-iri ta zauna akan mota keke tana, ah, ko musulma ce, wai ita tana sha'awa ne kawai shikenan. Wannan duk ba aiki mata ba ne jama'a. Bai kamata ku ruɗu da cewa arna suna yi ba. Kun ga ta wata aikin sojan ko duk tunani ne na arna ake saɗaɗo ana shigo mana da shi, sai a zo mana da shi a matsayin wai shine wayewa, shine civilization. Ina fatan fahimta. To mu musulmi na da waye mu, me waye mu shine neman yardan Ubangijinmu. Duk abin da za mu yi, muna tsoron in mun koma me za mu tara a wajensa, sannan muna fatan mu je mu tada alkhairi a wajensa. To duk abin da Allah ya tsara shi muke so mu. To amma su arna ƙasashen Turai, civilization din sai wani cewa da mace da namiji duk ɗaya ne. Mu kuma na wani akwai bambanci. Mace mace ce, aikin da take yi namiji baya iya yi. Namiji namiji ne, aikin da ke baya yi mace ba ta yi ba. Allah samu dace. Don haka kasuwa ya halasta ga mace, to amma ta kula da dukkan in za ta fita sai sayayya ne, ta shiga irin ta addinin Musulunci. Ina fatan fahimta. In za ta saya, ta shiga ta addinin Musulunci, kuma ta kiyaye kate abin nan, kamar da muke ganin wasu a can abin nan. Allah shi kiyaye. Wannan ma Allah ta ce Allah ya jarabce ni, na taɓa aure, Allah ya haɗa ni da wani bawan shi, muna son juna sosai, masha Allah. Yanzu kuma sai ya fara janyewa kenan ko ya fara janyewa. Daga nan haka sai na fara gaya wa Allah saboda ya fita a raina, amma kamar ana ƙara min son shi a raina kenan, kamar ana ƙara son shi a raina. Shin shi ne nake roƙon addu'arka malam da ta 'yan uwa musulmi, idan da alkhairi Allah ya juyo da tunaninsa mu yi aure. A'a, kuna da auren ne ko ku auren ya mutu? Allah ji tunanin shi mu yi aure don babu, Allah ya cire min shi. To wannan tambaya tana ɗan ambiguity kaɗan. Da farko ta nuna cewa tana aure da shi wannan mutumin kuma suna soya sosai. To kuma daga baya ta ce A yi mata addu'a inda alkhairi Allah je tunanin shi su yi aure. Ko kun gane tambayar? Ko akwai da ta fahimci maganar? Eh? Ta taɓa yin aure. Ok. Cewa ta bar ku ji fa. Allah ya jarabe ni, na taɓa aure. Ta taɓa aure. Allah ya haɗa da wani bawan shi da muna so juna sosai. Yanzu kuma sai ya fara, kun ji? Sai ya fara janyewa. To a wani maganar?
Taɓa aure daban dai, ta fita, Allah ya haɗa ta da wani.
To, bari mu ji. Ban ji ba. To kun ji Malam Bashir ya ce in dai tana nan ta sake rubuta wata ba wadda ta fito da abin fili. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Malam, ya ibada? Allah karɓa mana, amin da ku gaba ɗaya. Malam, an mun abokiyar zama, kowace tana gidanta, sai ya zama mai gidan baya zuwa gidan amaryar ya kwana. In ya je ya gama biyan buƙatarsa, sai dawo gidana, a nan zai rinƙa kwana. Na yi mishi magana sai ya ce min ya gaji. Malam, hakan ya halasta a musulunci? Na gode. Ma'ana wato magana kenan tana da wannan kenan uwar gida ce mai yawan tambayi kenan ko? An mata abokiyar zama, amma in ya je ko malam, an abokiyar zama ya zama kowace tana da gidanta, sai ya zama mai gidana baya zuwa gidan amaryar ya kwana. To, ma'ana bai zuwa kwana a gidan amarya. In ya je biya buƙatar shi a gidan amarya, sai ya dawo gidan mene? Gidan uwar gida, nan zai kwana. Ko? Shi ne ke tambaya ko hakan ya halasta kenan? A bai halasta ba. Ai rabon kwana wajibi ne. Rabon kwana wajibi ne. Dole ya je zauna ya kwana a gidanta, ko bacci zai ta yi, dole ya kwana a gidanta. Kuma tana da haƙƙi ne kare mata mutuncinta. Kuma in hakan ta tabbata gaske ne ana yin haka ɗin, ko? To shi namijin yana da matsala, don alƙiyama zai tashi da shayayyen ɓangare guda ɗaya. Duk namijin da dama ya san ba zai iya adalci tsakanin mata sama da ɗaya ba, to kan ma ya fara ƙara aure. Kun fahimta? Kan ma ya fara ƙara aure, amma in dai ya ƙara dole masa adalci. Don haka daga cikin inda malamai suka ce adalci ke shiga ciki, akwai abinci, akwai abin sha, akwai wurin zama, kamar za mu karanta a wannan sura yanzu ma insha Allah ta'ala, akwai wajen zama, sannan akwai rabon kwana. Dole ne namiji adalci a wannan abubuwa din. In can kwana biyu kake, nan ma kwana biyu ne dole ka yi. Ina fatan fahimta. In abinci shinkafa ka can, nan ma shi za ka kai. Ma'ana dole ka ringa ciyar da su da mataki iri guda ɗaya, ba bambanci tsakanin 'yar talaka da 'yar mai kuɗi. Amma wannan halin da ake ciki, halinci ne wanda ke na zalunci ƙarara. Kuma ita uwar gida ke tambaya, Allah sa ba halinta ne ya haifar da haka ba, domin wata matar ita ke tada jijiyar wuya ta hana mijin, amma sai ta kuma nuna cewa ita mutuniyar kirki ce. Ba maki ita ta hana, ta sa fitina kan cewa ita ba ta yadda ba, amma ya sa a wannan ba ta ce sai ya saki waccan ɗin amaryar ba, dan ana yin wannan lamari ɗin, to dai bai halarsa ba. Ita kuma amarya abin da muke ba da shawara, To ta tsaya da shi ya ji tsoron Allah. Idan ya kasa fahimtar ta, ta kai ƙarar shi wajen malamin shi ko kuma ta kai ƙarar shi wajen mahaifiyar shi. Kar ta kai magana gidansu tukuna. Allah shi kiyaye. To ina gan za mu tsaya nan haka, a bar tambayoyi nan haka ko? In Allah kai mu gobe sai a karasa saura. Ko da ke gobe ba karatu ko? Ba za su karanta ba. Yawwa. To. To. In ba manta ba, a karatun mun kwana wa kazalika anzalnahu qur'anan arabiyyan ko? Haka muka saukar da shi kamar da ka ji wannan ba su gabata, haka muka saukar Qur'ani zama balarabe. Wa sarrafna fihi min wa'id, muka nau'anta nau'i nau'i na azaba, la'allahum yattaquna. Ba dan komai aka kawai sai dan su ji tsoron Allah. An yuhdithu lahum dhikra, ko hakan ya haifar musu da tunani akan abin da aka yi musu narkon azaba. Allah ce fa ta'ala Allahul malikul haq. Allah sarki na gaskiya ya ɗaukaka. Wannan yana cewa Allah yana da uluwi, ulul qadar wal manzila. Allah na saba ne ba ko ina yake ba, kamar da mun sha bayani. Wala ta'jal bil qur'ani min qabli an yuqda ilayka wahyu. Allah sai wasiya ga manzo Allah cewa kada ya gaggawa game da karantawa ko haddace Qur'ani kafin a gama masa wahayinsa. Wa qur rabbi zidni ilma, kan ga dai addu'a cewa Allah ka ƙara mani ilimi. A nan muka gama muka kwana jiya, da kuma abin da ya sauƙaƙa na bayanai na kwaɗaitarwa akan koyon larabci in mutum na son ya fahimci alƙur'ani yadda ya kamata, da kuma neman ilimi cewa ba a yin shi a lokaci ɗaya, ana samun ilimi ne mataki-mataki, tsawon lokaci, babu gaggawa a cikinsa. An fahimci abin ko? Da kuma kwaɗaitarwa cewa mutane su ringa addu'a Allah ba su ilimi, sannan kuma a ringa addu'a cewa 'ya'yan kiɗin ke su ke masa addu'a Allah ba su ilimi na gari. Allah samu dace. Ko za mu tashi wata sabuwar kissa ce ta Annabi Adam. Allah ba ta da mu. Malam, bismillah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. ولقد عهدنا إلى آدم من قبل فنسي ولم نجد له عزما. وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس أبى. فقلنا يا آدم إن هذا عدو لك ولزوجك فلا يخرجنكما من الجنة فتشقى. إن لك ألا تجوع فيها ولا تعرى وأنك لا تظمأ فيها ولا تضحى.
Na'am. Allah ce wa laqad ahidina ila Adama, babu shakka mun yi wasiya, mun ba da umarni ga Annabi Adam. Kun fahimta? Al'ahadu shine alwasiya huna, cewa Allah wasiya ya jawabi ga Annabi Adam min qablu, tun kafin wannan lokaci din, ma'ana kafin ya ci bishiya da za a zo a bayaninta. Wasu ce min qabla an yi akula ash-shajara, kafin ya ci wannan bishiya din. Fanasiya, Annabi Adam sai watsi da ya bar wannan wasiya da aka yi masa. Annisiyan a larabci yana ɗaukar ma'anar zuhurul akal ko alqalb, kamanta abu escaping from daga memory ɗinka, ana cewa mantuwa. Kun gane? Ana ce shi annisiyan. Akan ce annisiyan ana mene? A tarku, ma'ana ka bar abu. Kamar da Allah ke ta nasullaha fa nasiyahum, sun manta da Allah, Allah manta da su, to Allah ba mantuwa. To me ma'anar shi nasullaha? Sun watsi da umarnin Allah, fa nasiyahum, dan haka idan suka shiga wuta sai Allah watsi da su, shi ma ya banza da su kuma ya bar su a wuta. Ina fatan fahimci na.
To a nan fana sai wasu malamai suka ce a ma'anar shi nan fataraka, sai bar umarnin da aka ba shi annabi Adam din. Walam najid lahu azama, sai Allah ƙarfafa wani jama'an cewa ba mu samu jajircewa ga annabi Adam ba. Al'azm shine jajircewa, as-sumudu, ina fatan fahimta, shi ba mu same shi da jajircewa akan umarnin da aka ba shi ba. Ko mu ci abu? To yanzu wannan in ba kuma za mu tuna asalin kisa a halitta annabi Adam alaihi salam. Kun san da aka halicci annabi Adam, ƙasa ce Allah ya ɗebo ya kwaɓa da hannun shi, da hannun shi kwaɓa ƙasar. Bayan ya kwaɓa ƙasar ya suranta annabi Adam. Bayan ya suranta shi kuma ya zo busa masa rai da kansa Allah Maɗaukakin sarki. Annabi Adam ya miƙe ya zama yadda ake kallon shi da ƙafafuwa da komai irin dai na mutum, da tsawo kafa 60, faɗi kafa 40. Za buge in ya miƙe nan ba zai abin nan ba. Haka annabi Adam, Allah ya ce to malaku su faɗi su gaishe shi, kamar da mu zo mu je suka faɗi. To akwai aljani ƙwara ɗaya da ragu a duniya a lokacin, shine Iblis. Shi ba mala'ika ba ne, kuma shi ba mutum ba ne, aljani ne kenan. An riga halitta aljanu kafin mu a duniya nan kenan. Kun fahimta? To yana cikin mala'iku yana bauta wa Allah tare da su. To da aka ce mala'iku su sujuda gaba ɗaya, ai kaga dole da shi a ciki kenan, tunda shi suke rayuwa. Eh, to sai kin wannan sujuda din. To Allah ya mai gargaɗi cewa to kaga wannan da ya ƙi maka sujuda akwai matsala. To ga wasiya zan gaya maka. A annabi Adam, ka zauna a gidan aljanna, baka da matsala. Bar ma dan a taimake ka gidan zama, sai aka baltali kashin shi, sai aka halicci na Hawwa'u. Da aka tuna na Hawwa'u, kaga sai ji daɗin zama kenan, domin duk kamala ta namijin bai da mata matsala ne. Yana nan za a gan shi kamar silifa kafa ɗaya ne, kaga bai daɗin tafiya silifa kafa ɗaya ko? To haka ita macen ba namiji, ai kaga ta haka take rayuwa, ko ba haka ba? Yawwa. To dan ya samu inas ɗaya kewa, sai aka halicce masa Hawwa'u. Sai Allah ce to zo Adamu, eh, duk abin da ke aljanna ka iya ci, su fruit ne, su apple ne, su ne, komai ka ci, amma ga bishiya kwara ɗaya ka ganta wannan bishiyar, eh, to kar ka ci wannan bishiya ɗin. Kun mun wani abun? Bayan an gama wasiyar kai ya ci wannan bishiya ɗin, karkaci ba karkaci, ya ji wannan magana ɗin, shikenan. Sai aka ko kuma aka ce to wancan shi Iblis da ya ƙi maka sujuda kuma, to ka sani maƙinka ne, maƙin mataka, maƙin zuri'aka ne. Ka ji wannan? Eh, shikenan, abin da ya faru kenan. To ƙarshe kamar za mu zo mu ji Iblis ya ɗanye ma annabi Adam waswasi, sai biye masa. Wasu wani suka ce to sai mai wayo cewa to ai kai wannan bishiya aka hana ka ci, sai ya ja shi wajen wata bishiya wadda irin wannan ce. Kun fahimta ko? Sai ce ka ga ci wannan ba matsala ita akanta, sannan ga fa'idoji da wajen cin ta din. Annabi Adam kam za mu zo mu ji sai conferring cewa to wannan bishiya an ce in na ci, wannan su ne farkon zama a wajen nan, sun fi mu sanin garin, an ce zan dawama da mulki da kaza da kaza, ga wannan. Sai kamar da binta yake, sai kiyasa kiyasin da ya zama kuskure ne kawai, sai rinja da kiyasin sa ya aje wancan magana da aka masa, sai ya balli wannan bishiya sai ya ci. Wasu na cewa Hawwa'u ce ta fara ziga shi, ita ce kuma ta fara ci, sai dai ban ga wannan da wani isnadi yake tabbatacce akai ba. Abinda dai Allah faɗa mana, shedan ne ya masu waswasi. Ina fatan fahimta. Suna ci shine sai tsiraicin sai bayyana kuma. To wannan abin da shine Allah yake hikaito mana a nan cewa walaqad ahidna ila adama, babu shakka mun wasiya ga annabi Adam, fa sai bar wasiya da muka bashi, walam najid lahu azman, kai co ba mu samu jajircewa ga annabi Adam ba. Abin da ya kamata shine jajirce, kada ya ci, ya kiyaye wasiyar da aka yi masa, ya yi watsi da maganar Iblis. Amma sai watsi da maganar Allah Maɗaukakin sarki, sai ya kama shawarar Iblis. Kuma ci wani abu? To yanzu wannan babu shakka ba yadda za ka escaping daga wannan magana, annabi Adam ya yi kuskure a wannan abin, ya kuma saba wa Allah Maɗaukakin sarki. Shi yasa Allah da kanshi za mu zo mu ga shi cewa wa asa Adamu rabbahu fagawa.
Annabi Adam ya saba ubangijinsa, ya zama ya aiki wanda ke ya ruguza jin daɗin rayuwarsa. Ina fata an fahimci wannan abin. To abin da wannan ayyuka karantar da mu, wato ɗanɗana kuɗar da ke biyo bayan saɓa wa Allah Maɗaukakin sarki. Ɗanɗana kuɗa, akwai consequence a wajen saɓa wa Allah Maɗaukakin sarki. Idan kai zai biyo maka da da na sani da wasu matsaloli, kuma dukkanmu muna lissafa wannan abu a rayuwa. Da yawa wasu abu da muke shan wahala sakamakon zunubinmu ne fa. Kun ga ta hawa farashi da ake yi da tsadar rayuwa da kaza da kaza, ai duk sakamakon ayyukanmu ne, sakamakon ayyukanmu ne muke ɗiba tun a nan duniya kafin a je lahira. Da haka muna buƙatar mu kula da wannan kisa ƙwarai da gaske. Annabi Adam duk ya wannan ya kasa dagewa har ya ci wannan bishiya. Allah ce ba mu samu jajircewa da shi ba. Sai Allah ce wa qulna lil mala'ikati isjudu li adama, ka ambata mutanenka ko kuma ka tuna lokacin da muka ce wa mala'ikun Allah Maɗaukakin sarki. Kun san mala'iku ai halitta ce da Allah ya halicce su daga haske. Kun gane? Mu 'yan adam an halicce mu daga ina? Daga ina? Asali da ƙasa, ko ba haka ba? Daga turɓaya mu aka halicce mu. Su kuma aljanu fa, aljanu na ce wuta, min marijin min nar, da garwashin wuta aka halicci aljanu. Kun fahimta ko? Su mala'iku su kuma fa daga haske aka halicce su. To da mu da aljanu an sa mana dokoki, amma mala'iku sai Allah ɗabi'a kawai su bauta Allah suke kawai, sabbihi sabbihuna laila wan nahara la yafturuna, tasbihi suke dare da rana. Mala'iku ba sa cin abinci, ba sa wani abubuwan, kawai bauta Allah Maɗaukakin sarki suke. Sannan ba wanda ya san adadin mala'ikun Allah sai shi kaɗai. Wa ma ya'lamu junud rabbika illa hu, ba wanda ya san adadin junud. Akwai ɗaki guda ɗaya ko masallaci guda ɗaya a sama wanda kullum mala'iku 70,000 ke zuwa su sallah. In suka yi sallah suka wuce suka ba za su dawo ba. Ina suke tafiya? Ya aka yi? Allah ya haka ne kullum ake wani mala'ikun suna nan. Kun gane wani abun ko? To Allah samu dace. So wannan su ne su mala'iku ba sa sa wala la ya'suna Allah ma amarahum yaf'aluna ma yu'maruna. Ba sa saba Allah a cikin umarni ba su, kuma duk abin da ce shi kawai shi suke yi. Kun fahimta? Sai dai sun haɗa irin Shehu Inyasu da Shehu Tijjani, nan matsala take ko? Eh, in sun haɗa Shehu ne nan ake da matsala, sai su fasa abin da Allah ce su yi. Ka Allah ya tsine wa ƙarya malam. Allah wadan ƙarya da ibici. Allah ya kyauta. To wannan kenan. Wa qulna lil malaikati, ka ambata mutane muka san da muka ce wa mala'iku usjudu li adama, ku faɗi ku gaida annabi Adam, ku faɗi ku gaida annabi Adam alaihi salam. Fasajadu, suka durƙusa suka gaida annabi Adam, illa iblisa, sai dai da shaidan Iblis, aba, shi sai ya ƙi. A Bakara ne ko Allah ce wastakbara kana min kafirin, sai sa girman kai ya zama cikin kafirai. Kun san girman kan da yasa kiyasi shi Iblis da ya zo sai ga wuta, wuta wannan yanzu wannan fankan ba wuta ke juya ta ba, wuta ke juya ta. Wannan abun globe ɗin ke wuta ke juya shi, wannan mic ɗin wuta ke juyawa. Da ya kalli ayyuka da amfanin wuta, sai ya kalli asalin annabi Adam, to ai shi ƙasa ne. Ina fatan fahimta. Ƙasa kuma ba ta da irin wannan zafin da wannan abin, sai ce to shi tun da haka ne, yi wata magana ta ɗaɗin kuwa ce to wai ai Allah a auna mana a gani ya za a yi, in ji shi fa, shi da aka yi da wuta ya faɗi ya gaida wanda aka yi da ƙasa. Wai na ga Allah a dai duba dai a gani. Ai ma'ana a tunanin shi wuta ta fi ƙasa, to wanda ya fi kamata ya gaida ko wanda aka fi kamata ya gaisuwa? A tunanin shi annabi Adam ne kamata shi ya gaishe shi. Kaga bawan Allah ya kamata kalli shi bawa ne na Allah. Al-Imam Ibn Taymiyyah da Ibn Qayyim al-Jawziyya suka ce a ko ba kiyasin ma da yi bai daidai ba, domin ita wannan wutar duka sos ɗinta kuma daga ina take? Eh, ƙasa.
Kuma ruwa na ɓangare ne mene? Na ƙasa. Kana iya tada wannan wutar daga ina? Da ƙasa. Yanzu har dutse ma ana haɗawa a mene? A tada ita. Iska ma ana iya haɗawa a samu. To duka daga ƙasa ne asali, da haka ba za a haɗa ba. Ƙasa ita wannan wuta ana iya rayuwa irin wannan wuta ko ba ta ɗan adam zai cin wasu abubuwa, domin za ka iya cin 'ya'yan itatuwa ka rayu. Ina fatan fahimta. Za ka iya niƙa masara ka daka ga daka ka ci. Amma in aka baka da wuta ita kaɗai, babu abin da yake fitowa da ƙasa, ai ba za a rayu ba. Ashe asalin rayuwa ta gine akan ƙasa ɗin. Kiyasin ma da shaidan ya bai iya kiyasin ba. Kun mutu wani abin ko? To amma dai wannan abin ya sa shi girman kai, ya ƙi bin umarnin Allah Maɗaukakin sarki. To har ma ya kai ga Allah wata magana da ba ta daɗi. Duk sanin wuce wani Alƙur'ani mamakin ta. Ina mamakin shaidan kai cewa ara'aitaka hadha alladhi karramta alayya lan akhartani ila yawmil qiyamati la ahtalikanna wa dhurriyyatahu illa qalila. Wai na nuna Allah cewa wannan da ka girmama a kaina, lalle idan ka jinkirta mun to sai na kaɗa gaba ɗaya shi da za sai na halakar da su gaba ɗaya. Ina ga Allah irin wannan magana ɗin. Allah kiyaye. To shine a nan Allah ce wa qulna lil mala'ikati, ka tuna sanda muka ce mala'iku usjudu li Adam, ku faɗi ku gaida annabi Adam. Fasajadu, suke sujuda, illa Iblis, sai Iblis aba, shi kin sujuda din. Kun gano wani abu? To in Allah kai mu mako mai zuwa, ranar Asabar kenan, za mu zo mu tattauna insha Allah hukuncin durƙuso a gaida mutum da faɗuwa a kai da mutum, domin wannan yana zama shubhar waɗansu mutane cewa to ai ga mala'iku ma sun faɗi sun gaida annabi Adam, ga Annabi Yusuf kuma ɗan uwan sun faɗi sun gaishe shi, dan me ko ƴan Izala ko ƴan Salafiya ko cewa ba za a faɗi a gaida mutane ba? Kuma ita wannan magana na ga ta fara ruruwa, tana nan tana tasowa. To za mu bayani cewa in Allah kai mu lokacin za mu karanto. In fact ba akwai tambayoyi da suke pending suna zuwa daga wurare daban-daban. Wani ya kira daga Adamawa, wani daga Kano, wani ko daga Katsina Ala, ga su nan dai tambaya kan dai durƙusan nan da gaida abin nan. Wani ma yana zama fitina tsakaninsu da 'ya'yansu akan durƙuso din, tsakaninsu da malaman. Za mu tattauna matsalar in Allah da a bata ko da minti 20 zuwa 30. Allah sa mu dace. Allah ce fa qulna ya Adam, muka ce ya kai Adamu, inna hadha aduwwun laka, lalle wannan Iblis din makiyinka ne, wa li zawjika, ko maki ne ga matarka, fala yukhrijannakuma min aljannati, kar ku yadda zama sanadiyar fitar ku daga aljanna, kar ya fidda ku da aljanna. Ai shi bai zai iya fidda su daga aljanna ba, amma mai ma'ana wajen kada ya zama sanadiyar fitar ku da aljanna. In ya sa ku ƙauna ba, Allah zai kore ku. To wanda ya sababa abu ana iya jingina mai mene abin da ya sababa din. Kun gane ko? Fala yukhrijannakuma, kada ku bari ya fidda ku daga aljanna. Fatashqa, sai ka sha wahala. Ashaqawa nan shine shan wahala da shan azaba. Kun ga nan Allah bai ce fatashqa ba, in ya fidda ku da kai da matarka za ku sha wuya. Sai Allah jinginta shan wahalar gawa ga shi annabi Adam. Me yasa? Saboda ai in duk inda ake tun asali dama namiji shine responsible ya je kawo ya ba mace. Ina fatan fahimta. Zamani ne yanzu kanmu ya waye, wai hawan aure ake na agreement, ko ba haka ba? Yanzu ke kina aiki, eh, to yanzu za a raba aikin gida, ko ba haka ba? Ke ki kula da school fees na yara, ni kuma in kula da wannan abu, duk aikin ka ne mai gida. Ina fatan fahimta. Wani ma sai ce shi ba zai auri fa mace haka kurin ba ta wani abu ba. Yawa dole a samu tana abu, kuma za a zo sai an rubuta ma a girmen ne cewa za ta ringa yin kaza, shi ringa yin kaza. Idan ta saba kuma za a je a zaman alƙalanci, a hukunci a kansu. Wannan duk fita daga ɗabi'a ta namiji ne. Asali namiji shine ba da tsaba, shi ci tsakuwa. Haka ɗabi'a ɗan namiji take, ko ba haka ba? Ma ka ga abun mun zama Turawa, duk abin ya canza. Da yawa suna cancanzawa, abubuwa suna canzawa. Allah shi kyauta, shi zaki shan wahala. To asali shine namiji zai nemo ya kawo mace, ita kuma akwai aikin da Allah ɗora mata a gida ta kula da shi. Duk abin da ke gida ita kuma ta yi girki, ta yi wanke-wanke, ta share gida, ta yi yara wanka, ta yi masa assignment, Ta kula da tarbiyyarsu, wane bar kaza, wane kaza, harkar zumunci ta taso, za ta je ta dubiya, za ta je ta barka ake cewa ko duk waɗannan abubuwan kuma nata kuma aiki na nan. Shi kuma duk abin da ake buƙata Allah ba shi kuma je nemo ya kawo gidan. Ina fata kun fahimci wannan abin. To kaga waye zai fi shan wahala kenan? Ita sarrafawa ne nata, shi kuma shine zai zama source na wannan kayan gaba ɗaya. Wannan duk in akwai hali, amma akan samu situation by mutum zai zama shi ita ce da Allah sa mata albarka take da abun. To idan ta kyautata wani abun babu laifi. Kun fahimta? Al-Imam Ibn Hazm ne ke cewa in ba da shi to kuma ita ma dole ta yi, in tana da shi, in ba da shi ita tana da shi to dole ita ma ta yi wannan hidimar kuma. Amma dai asalin nauyi yana kan namiji ne. Shi yasa Allah ce fala yukhrijannakum min aljannati fatashqa, kar ya hidda ku daga aljanna sai ka sha wuya. Inna laka alla tajua fiha wala ta'ra, lalle kana da a cikin aljanna din Allah tajua fiha, ba za ka yunwa a cikin aljanna ba. Aljanna babu yunwa, Allah kai mu lafiya. Dan ba abin da ka nema ka rasa. Wala ta'ara, sannan kuma aljanna ba ka taɓa tsiraici ba, ba za ka nemi sutura ka rasa ba. Ga sunan min sundusin wa istabarqin ne, ina fatan fahimta. Sutura ce ta alawayyo su wa'annan silks ga sunan da haka masu ni'ima a ciki. Allah ba annabi Adam assurance, in dai ya kula da wannan wasiya to babu shakka ba zai samu matsalar yunwa ba, sannan kuma ba zai samu matsalar tsiraici ba. Wa annaka la tazma'u fiha, sannan ba za ka sha wahalar ruwa ba, ba za ka kishi a cikin aljanna ba. Shine azzamu, shine a kishi. Wala tadha, sannan kuma ba za ka sha zafin rana ba. Kun fahimta? Domin a aljanna babu wannan rana da kake kallo. Inuwa ce Allah ce wa dhillin mamdud, inuwa ce ga ta nan a shimfiɗe. Malam ba ka sha la rauna fiya shamsan wala zamhari, da aljanna ba a ganin rana, sannan wala zamharira, sannan babu tsananin sanyi da yan saka makyarketa. Aljanna gidan hutu ne, gidan jin daɗi ne jama'a. Ina fata kun fahimta. To duk an ba babanmu Adam wannan assurance cewa ba zai jiwa ba, ba zai tsiraici ba, babu kishi, babu zafin rana. Kun fahimta ko? Ana samu dace. Na'am. Waswasa ilayhi shaytan.
فوسوس إليه الشيطان قال يا آدم هل أدلك على شجرة الخلد وملك لا يبلى؟ فأكلا منها فبدت لهما سوآتهما وطفقا يخصفان عليهما من ورق الجنة. وعصى آدم ربه فغوى ثم اجتباه ربه فتاب عليه وهدى.
Na'am. Allah ce fa waswasa ilaihi shaytan, sai shaytan ya zo wa annabi Adam waswasi, ya sa masa waswasi, ma'ana an gaya masa karatun jaki, ya ringa mai raɗa, yana ta gaya mai, yana ta gaya masa. Qala ya Adamu, sai ce ya kai Adam, hal adulluka ala shajaratil khuldi, bana nuna maka bishiya wadda ta dawwama ce ita bishiyar ba, idan ka ci zaka dawwama. Shajaratul khuldi, bishiya ta dawwama, idan ka ci ba za ka fita ba, ba kuma za ka mutu ba. Wa mulkin, kuma bishiya in ka ci za ka samu mulki la yabla, wanda mulkin nan baya tsufa baya karewa. Ko mu ci abin ko? Wa mulkin la yabla, da mulki wanda ke baya karewa kuma baya tsofewa. Abin da ya gaya masa kenan. To a nan wajen annabi Adam sai bai an shi magana shi ba, da ya fara raɗa mai wannan maganar. Wato malamai suna cewa ya karanta annabi Adam ne da kyau, sai fice ɗabi'ar ɗan Adam akwai son mulki. Kun fahimci abin ko? Sannan akwai son mene kuma? Akwai son mulki, sannan akwai son kuma dawwama. Shi yasa sai mutum gama shugaban ƙasa shekara 8, kaga ana rikici da shi ya sauka ko kai ya sauka.
Yana so ya amend ɗin constitution saboda ci gaba. Shekara 8 kana ai ka ɗana, sai ka bar shi ma zo ɗan ɗana ko, amma suka ana ta rikici da su. To shine sai billo mai ta nan wajen. Shedan kullum haka ke studying ɗinmu. Ke idan shedan zai halakar da mutum, sai kalle ka kai zafi ne ɗabi'a ka yawa, a ɗabi'a ka kai mai zafi yawa, sai zo ya ƙara maka zafin. Ina fatan fahimta. Sai ka overheat, ka wuce sama. In kuma ga kai mai sanyi ce ko kai mai sanyi ne, sai kullo maka ta sanyin. Abin duk da sauƙi, an ce duk in kai wannan kai wannan ma duk yayi, an yi saɓani akan kaza, an yi saɓani ai kaza kaza, sai ga mutum yana ta ja ba, yana ta salamce, yana ta salamcewa gaba ɗaya sai salam. To shedan kullum haka ke kallon mutane. Ku duba yan Boko Haram, saboda son addini da son ɗabbaka shari'ar Allah a bayan ƙasa, da aka kalli zafinsu sai aka musu famfin ta nan wajen har suka yi overheat. Haka khawarijawa, murji'awa kuma su al'umma ne su ma. Kun fahimta? Su kuma da shi ɗan kalle su sai na masu ni'imomin Allah da yawa, kaza da kaza, ai Allah mai gafaru liman ta ban kace astaghfirullah kaɗai Allah ya biye maka, in kuma ka aikin alheri kwara ɗaya aljanna ta tabbata, kawai ba ruwanka, kai menene na ɗaukan zafi? Shi da ya ga mutum na ta sanyi. Wanda da yawa yanzu wancan yan Boko Haram sun yi wuta, su kuma yan boko dole dole su kuma sai suka zama sun anshi murji'anci, su kuma yan boko dole dole, domin yan boko sun in aka suka ana tattaunawa kan addini ana jije wuya, sai ce wai me yasa ake zafi ne, duk abin nan dai ba ɗaya ba ne, ba ɗaya ba ne kai dan boko, abin ba ɗaya ba ne. Allah ya gaya mana za a samu saɓani, annabi ya gaya mana za a samu saɓani. Innahu man ya'ish minkum fa sayara ikhtilafan kathiran. Duk wanda ya sai ya ga saɓani mai yawa. Annabi sai ce to in aka yi saɓani da shi kenan duk abadi ɗaya ne. Sai ce alaikum bi sunnati wa sunnati khulafa'ir rashidin, ku riƙe sunna ta da sunnocin kalifofin shirayu. Ina fatan kun fahimci abin. Saɓani dole sai an yi, amma Allah ce a duba wanne ne dace da kantar manzon Allah a ɗauka a yi, bai shi a bar kowanne ba. To amma su ake wai a wata rayuwa a yanzu a wajen yan boko shine wata rayuwar da ba za ka ce da ni me yasa ba, ni ba zan ce da kai me kasa ba, ko ruwa ya zo da shegantakarsa duk a tafi tare kawai. Wannan ba addinin Allah ba ne, wani addini daban wanda ba Allah saukar da shi ba. Wannan kuma nau'i ne na mene? Na murji'anci. Kuma asalin shi a interfaith ne suka kiro wannan abin a wannan zamanin da ake fama da shi. Amerika ce take kire shi. Allah sa kun fahimta. To shedan ya studying annabi Adam sai kame wannan sifofi. Annabi Adam sai bai amsa ba. To sai shedan ya zo da wata hila kuma, shine sai ya masa rantsuwa, wa qasamahuma inni lakuma laminan nasihina. Shedan ya zo rantse masa ya ce ya rantse da Allah wanda ba mu da bace sai shi kadai, wallahi nasiha nake maku. Ya rantse, ya ƙara rantsewa, ya ƙarfafa rantsuwar, ya ce shikenan, in kun ji shikenan, in ba ku ji ba ku bari, amma da nasiha nake muku, ni ma ba na ci ai ba kore da aljanna ba. Ina fatan fahimta. Kai dan Allah yaushe Adam zai tunanin cewa wani zai rantse da Allah ya ƙarya? Hankali ba zai ɗauka ba. Ba haka sai fahimci gaskiya wannan mutum Iblis yake. Shine sai fa aka lamina, shine sai kama shi wannan abun nan ko fa aka lamina, suka ci daga wannan bishiya din, suna balla suka ci, fa badat lahuma sau'atuhuma. Sau'a shine tsiraici, ko namiji ko na mace sau'a ne. Sai tsiraici ya bayyana, suna ci, kayan ado da ke jikinsu gaba ɗaya sai zubi gaba ɗaya, sai ga su sabuwar tsirara, annabi Adam tsirara. Wa ɗabiqa yaksifani alaihi ma min warqil janna, sai suka ga fusga daga cikin wato ganyen aljanna suna kare tsiraicinsu da shi. Amma kaka ɗauka ganyen aljanna irin wannan ganyen namu ne, faka faka ne a lokacin nan. Sai wani ɓallo nan sai suna rufe gabansu da bayansu, suna ɓoyewa gidan bishiya, suna ɓoyewa. Ina fatan fahimci wannan masifa. Sako guda ɗaya gashi na ga abin da ya ja. Allah ya ce wa asa Adamu rabbahu, annabi Adam ya saba ubangijinsa fagawa, sai zama yayi abin da ba daidai ba, ya ɓata rayuwarsa. Haka malamai suka fassara ba, amma asalin algayyu duk da rushd shine saɓanin shari'a. Annabi Adam ya saba ubangijinsa, Ya ɗauki wani abu da ba shiriya ba, ba shirya da Allah ya bashi ba. Ina fatan fahimci wannan abun. To ana yin haka suna cin wannan iciya-ciya, tsiraici ya kama su, sai suka gano mene? Shaidan ya cuce su. To shi za ku ji na ta yin wata addu'a cewa Allah ya raba mu da dana sani duniya da kiyama. Kai, annabi ma ya kwadaitar da mu, Albani ya kawo da cikin silsila sahiha, kan garban Allah raba ka da dana sani. Kun fahimta? Shine opportunity ya zo maka, dama ta zo maka, kai wasa da ita, ka zo kana cizon yatsa, da na sani. Ko kai wata ka tobara wanda duk sanda ka tuna ta sai ka ji ranka ya ɓaci, sai ka ji da na sani, kai kaɗai kana jin kunya kanka. Kai ma kai akwai abubuwa da ke sa mutum da na sani da yawa. To Allah ka wanda da na sani. Annabi Adam yanzu ya ci, da na sani ta zo masa akan wannan lamari. Amma tun da bawan Allah ne, Allah ce fatalaqa ada thumma ijtabahu rabbuhu. Sannan Allah ya zaba na Adam. Duk da haka dai Allah bai watsi da Adam gaba ɗaya ba. Fataba alaihi, sai an shi tubarsa, wahaba, kuma shiryar da shi. Ina fatan fahimta. A Bakara Allah ce fatalaqa Adam min rabbi kalimatin fataba alai. Annabi Adam sai an so su kalmomi daga ubangijinsa, sai ya roƙi Allah gafara, ya tuba, Allah kuma an shi tubar tasa. A cikin Arafa Allah kuma ya ce, ya faɗa mana isu kalmomi ya suke. Su ne qala rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna min khasirin. Cewa suke, ya Ubangijinmu, zalamna anfusana, mun zalunci kawunanmu. Kun ga wajen istighfar gaba ɗaya sai suka tuba, sannan aka abu da haka wani bai wani tuba. In kai laifi sai dai ka tuba, wani bai ce ya maka tuba ba, ballanta wani shekara ce maka wayan shi tuba ka. Kun ban abu zalamna anfusana, suka ce ya Allah, mun zalunci kanmu, wa in lam taghfir lana, ya Allah, in baka yi mana gafara ba, wa tarhamna, baka ji kanmu ba, lanakunanna min khasirin, ya Allah, za mu zama cikin asararru ba ka to a tuban ba. Shi kuma Allah sai an shi tubar tasu, ya ce ya yafe masu. To amma ba zunubi yana da, kamar ga yana da consequence. Yanzu an yafe cewa ba za a kama shi da zunubin a sa a wuta ba ko a kaza, amma me zai faru? Shine sai ka dan biya farashi. Qulna bidu minha jami'an, anan kuma qulna bidu minha. Allah shine sai koro mu daga aljanna. Kun yi dalilin da zuwa ba mu duniya, yanzu muna can sama wallahi. Hawa mala, ke a ce aljanna aka haife ki, ake tsammani kenan. Amma kina ta fama da masara da nika da tatar kunu, da suya kosai mai na fallatsan maki. To aljanna duk babu wannan kayaniyar. Kun fahimta ko? Eh, wa mu zo mu je yadda aka da Annabi Adam da Annabi Musa. Sai da Musa, Annabi Musa ce, wai kai baba, kai fa ka ja mana wani abun fa, da ka haƙura baka bi shaɗan ba fa aljanna za mu duk da wannan hayaniya ba a yi ta ba fa. Ko fahimta? Yawa, sai Annabi Adam sai ce, a yanzu wani abin da kake gani yin kaina ne ko ko an kaddara mun ne? Ce an kaddara maka, an kaddara maka ne. To a zan da abin kana ganin tun ko da kaddar da Allah ya mu? Ya ce sai ce to aka ce to sai Annabi Adam ya kayar da Annabi Musa a wajen tattaunawa din. Amma za mu zo mu ji kurbe ce amma ba a kafa hujja da irin hujja Annabi Adam. Kai ki je ki tsiya na magana ke cewa Allah ne kaddara min, ya na iya? A'a, ina fatan fahimta.
Ya kaddara azaba.
Yawwa, to inna rabbaka, yawwa, Allah sa mu dace. Za mu ja burki ana insha Allah ta'ala gobe Juma'a ko? To gobe karatu sai ranar Asabar insha Allah zuwa Litinin dai za mu gama. Ban sani ba wannan term din akan me za a yi wa'azozi ne. Wancan karan dai mun yi wa'azozi ne last 2-3 years da muka yi, da ƙarshen azumi aka yi ɗan demonstration na wasu ibadu kamar sallah, taimama, ko sallah, alwala, taimama, wankan janaba, haila, nifasi da sauransu. Wasu abubuwa dai common da ake yi a kwatanta mutane su gani. Ban sani ko sannan sai bayani kan kuma bikin sallah da rugunsumin sallah, ko ba haka ba? To ban sani ba ko za a maimaita wasu abubuwa a cikin wayannan. Akwai buƙata a maimaita wasu a cikin wayannan? Eh,
Musamman alwala huɗu ba.
duka ko ɗaiɗaiku a ciki? To da wanne da wanne kuje ne ya kamata a maimaita?
Tunda already yanzu ma ba su kan media, balantana ce a referring a ce ki je ki duba ƙasar na kaza. Da akwai muka sa ne sai a ce to shikenan. Kuma an sa ku ringa cirowa irin wanda aka yi daɗin nan, saboda waɗanda ba sa nan ba su zo ba sun gani, sai ku ringa ƙara reposting ɗin shi, sai ga ana ƙaruwa da abin. Ina fata an fahimci wannan abin. Allah bai sa mu dace. To in Allah ya da in mun gama suran nan, za mu zo a zauna a kwatanta wannan abubuwa ɗin ɗaya bayan ɗaya. Ko mu ci wannan abin ko? Sannan in so samu ne cikin ku mata a samu wasu wanda su ma masu kula, a samu su je su aikata practical a gani. Yanzu muka yi shi a aikace, muka ce ga yanda ake alwala, ga kaza ga kaza, ya gije wuce wancan bari maki gani. Sabon suna yin haka. Ana zaune da Abu Huraira da Abdullahi dan Umar da suwa wajen sabo guda 10, ɗaya sai ce duk na fi koyi sallar manzan Allah. Abu Humaid As-Sa'idi kenan. Suka ce ta ijan to ai baka fi mu da irin manzan Allah ba, baka fi mu zama da shi ba, amma za ka kilimin cewa ka fi irin sallar shi. Sai ya ce to ai ba a gaddama inda ƙasa take, ba da gaddama kokawa. Sai aka ce to a gwada mu gani. Ya tashi yayi, suka ce eh, kabar haramaka ta yi. Yayi sallah, suka ce eh, gaskiya ka kwatanta irin sallar manzan Allah. Kun fahimta? To ka ga ba wai ya kure su ba ne, amma suna tattauna ilimi ne. Babu laifi wani abu da akan take ce wance eh, yadda malaikan tabbarin in ki gani haka ne. In kun samu sabon kaga sai ku dawo kenan. Mun yi saɓani akan kaza, ni na ce ga yadda ake shafar kai, na ce ga yadda ake hannu, ko kuma na ce ga yadda ake fara wankan janaba, ga yadda ake fara wankan kai, sai a zo sai a tattauna har a zama an iya. Kun san abin da yasa ba mutane da ba su iya ayyukan ibada irin wannan ba, saboda ba a practical a cikin aikin. Sai ga matan malami ba, wallahi ba ta iya sallah ba, ba ta san ƙauli ba, ba ta ba'ari ba. Ina fatan fahimta. Me yasa? Saboda ba practical, ba aiwa ta aikata aikace. To insha Allah za mu maimaita wasu daga cikin wannan ɓangarorin. Allah kuma ya datar da mu da ku gaba ɗaya. Wa alaikum salam. To malama ta ce a sa da gyaran sau, shi wannan nashi ma mai sauƙi ne, a cikin minti 2 ku za a gama shi insha Allah ta'ala. Allah samu dace. To abin faɗa daidai Allah ka ba mu lada, laifukan mu da kurakuran mu kuma Allah ka yafe mana. اللهم قسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تحول به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحيتنا، واجعله وارث منا، ثارنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسل علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، والسلام عليكم ورحمة الله.